Kaga Oman, Qatar, UA, United Arab Emirates. Na fara da su ne, da Saudi Arabia, Jordan, a'a, banda Egypt, da Bahrain, duk sun girke mayakan sojojin America. Saboda haka wayannan shugabannin lokacin da ake kisa na Gaza, kun ji sun yi wata magana? Dan ba su iya ga sojojin ainihin masu yin abin a ƙasarsu ba 'yanci. Turkey ma da kuke magana akwai sojojin America ƙasar NATO, da sunan NATO. Turkey. Ba sa Pakistan. Pakistan dan suna da atomic bomb, sun san America tana son ta ɓata wannan bomb ne, saboda za su bari America ta shigo ba. Amma duk America abin da take so ta yi tana yi mata don a kare bomb. Sun shiga Afghanistan, amma 'yan Afghanistan sun kore su. Ba sa Yemen. Egypt, ba sa Egypt. Amma labarin da zo, su suke riƙe da sojojin, su suke ba da albashi tun da aka yi Camp David, su suke biya albashi. Me yasa America ke so ta shigo ƙasan nan? Ƙasan nan cike take, cike take da dukiya, ba ta mai kaɗai ba, ta ma'adinai da ake nema, ita da China suna nema. Kuma mun buɗe wa China ta zo a samu fahimtar juna, suna ɗiba. Ita America ba ta samu. To tana son ta shigo nan, mafi karanci su yi munafasa da China. Amma in sun shigo za su canza shugabanni. Shigowar Najeriya nan ba wani abu suke hari ba, hukuma suke hari, gwamnati. Suna so kuma domin ya zo ta guguwa ce ta zo. Allah ya san lokacin da guguwar nan ta taso, ni bana cikin wannan guguwa, don ina ganin abubuwa a bi su a hankali. Abubuwa a bi su a hankali, za mu zo ran da za mu waye da abin da ake so a yi shi yau, to nan da sati ɗaya ko wata ɗaya za a iya yin shi hankali kwance. Ba na cikin wannan guguwa. Amma me ta faru? Sun ce to haka Allah ya nufi, domin nan jama'a na ce don Allah, har na ce kun roƙon Allah, waj'al lana min ladunka waliyan, waj'al lana min ladunka nasira ko?
Karamakallah, guguwa, akwai guguwa, an yi guguwa a baya wace ko
A'a, ta wannan hukuma.
To, ta wannan Muslim Muslim da aka yi.
Tunda an yi addu'a kuma Allah ya zo Muslim Muslim din yayi ko?
Eh.
Ce to shikenan, haka Allah ke nufi. Abinda nake ganin zai iya zuwa nan da ɗan shekaru, sai gashi ya zo mai ya zo yanzu. To amma yanda ya zo yanzu ba a shirye ba, ba a shirye ba. To su Turawa abinda suke ƙoƙari, ƙasar Najeriya ba za mu taɓa yadda ta zama hannun musulmi ba, domin da hannunsu a kashe Sardauna da Tafawa Balewa, a hannunsu a kashe Murtala, a hannunsu duka. Ko Babangida ne ya yi, Abacha ɗin nan ma ba poison aka ba shi ya mutu ba. Gaya mun wani wanda ba musulmi bai mulkin ƙasar nan da aka salwantar. Ba su son mu da mulkin ƙasar nan. Sai gashi kuma ƙasar a siyasance ta ɗauko wani salo wanda dindindin musulmi zai zama shugabanta. Kun gane?
Shine matsalar. Najeriya dindindin musulmi, kai, wannan ba zai yi ba. To su mutanen dajin fa, ai remote control ɗinsu ake yi. Ni abin da na yi zan ce a'a, maimakon mu basu da arnan da suke remote control ɗinsu, mu mu jawo kayan mu mana kasu cutar da mu. Kun fahimta? Ba ku gani tunda aka ce Trump zai kawo hari Najeriya, ba ka kuma satan ya karu ba? Eh? Dan ya ƙara tabbatar da abin da yake cewa ba? To wa ke remote control ɗinsu? Su ne don su shigo. Boko Haram an tabbatar America na taimakon su. Yanzu motar nan Peugeot, me kuke kiranta wanda bayan ta buɗe? Hilux ko? Sabuwa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, Hilux, Hilux. Sannan a ɗauko bindiga ta halbin jirgin sama, a ɗora ta kan Hilux da ita Boko Haram ke yaƙi. Sai an gaya maka cewa Turawan yamma na taimakon su. Shi kuma ɗan Boko Haram ɗin, ka san abin da yake cewa? A'a, ai mu muna jihadi fi sabilillahi, saboda haka Allah ne ke kawo muna wayannan makaman. Shi kuma in an ce Turawa ke ba ku, su ce ai Allah ne ya sa suka kawo muna. To Allah zai sa su kawo muku kuma ku kashe musulmi? Idza iltaqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fin. Usama bin Zaid an yi shiga yaƙin, sahabbai ce sam, Annabi ya bashi wasiya. In an bashi takobi a kulle ya zama ɗaya ɓangare akwai musulmi. Ya zai kana jihadi kana kashe musulmi? To dai abin da ake ciki kenan. Shin abun ya yi latti? Ni abin da nake gani bai latti ba. In za a samu haɗin kan gwamnati da manya 'yan siyasa da kuma mutanen gari duka gaba ɗaya, a zo a yi zaman lafiya na tilas. Kamar mutanen nan da ake zaman lafiya da su, kai kwamandan su da sharaɗin kuma kada a kawo hari. Domin wani wanda muka je wurinsu a gaban hukuma yake gaya muna, ya ce mun zo mun zauna da ku, mun yi sulhu, za a bar sata, mun ba ku sharaɗai 10. Cikin sharaɗan nan kun muna ɗaya, kun muna rijiyar burtsatse. Kuma wa'yansu daga cikinmu suka je suka yi kidnap. Na gaya muku, na bi su, na karɓo mutanen na baku, kuma muka hana su. Amma ga sharuɗanmu ba ku cika ba. Abin da nake gaya muku wannan shine, kwamandodin na da ikon su iya hana 'ya'yansu barna. Domin kullum yadda kai wani, akwai wani sai ya ga wuta. To sai a yi yarjejeniya da su dukansu, a ce to ku zo a bar wannan yaƙe-yaƙen nan, za a muku adalci, za a yi muku abin da ya kamata, sannan ku kuma ku bar barin mutane suna abun nan. Sannan kuma ku gani, ba ma maganan yanzu abu ya canja, duniya idonta ya zo kan Najeriya. Ba wani abu bane, ɗan arzikin da muke da shi ne ake so a ƙwace, a kashe muna shugabanni, a saka muku Shugabannin da ke wasu Turawa sujada, wayannan daulolin da na gaya muku ɗin nan, dukansu shugabanninsu dukansu suna kai jizya America. Jizya fa, jizya da kake mana. Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Jizya suke kaiwa.
Karamakallahu, jizya kamar haraji kenan, tax haka ko? Da wani kila ba zai fahimci me jizya ba.
Shugaban America ya ce musu, in ba da ban sojojinmu da ke ƙasashen ku ba, ba za ku iya yin sati 2 an tumɓuke ku. Ya gaya musu. Saboda haka ku kawo kuɗi na kariya. Kuɗin da ake karɓa a musulunci daga kafurai dan menene? Dan kariya ne.
A kula da su kenan, a kare
A kula da su. Shine jizya, jizya. Jizya, shin kuna so mu fara biyan jizya?
A'a.
Yanzu ana satan, suna satan kuɗin, amma ya gara maka sata da ka biya jizya. Domin jizya akwai wulaƙanci. To in kowa ya ba da haɗin kai, kowa gaba ɗaya, za ya samu zaman lafiya. Su makiyayan an tambaye su, me yasa to ba za ku ajiye makami ba? Su ce wallahi mun ajiye da gashi nan ga list. Arɗuwa ne an kama shi an kashe, arɗuwa ne an kama shi an kashe, arɗuwa ne an kama shi an kashe, wannan an kashe.
Bayan sun aje makami.
Eh. To kai yau yaushe zaka ce musu su aje makamin da kuma suna tsoron in sun aje za a bi me? Ashe sai in gwamnatin ne ta zo ta ce to mun yi muku amnesty, kowa ya ajiya, kowa ya zama daidai ya zo, sai dai in ka sake wani sabon laifi. Kun gane? To zai ga sun ajiye makamai kowa, domin in an kama shi ma lauya zai shiga ya wannan ɗinsu. Shi sa ni na tsaya nake yi wannan abu. Su wanda suke zage-zage da kakku ba su laifi. Dan mu sun san wani abu?
Su sani ba.
A to, sai mutum bai san abu ba dole ba. Shi kan shi na dajin shi ma bai sani ba, bai san ana amfani da shi ba ne. Shi yasa ya ce kamar yadda ban ba ku laifi kuma kakku ba su laifi. Abin da aka ce a yi sulhu, mu zauna lafiya da su, mu kuɓutar da su daga irin bala'in da suka shiga. Shi na taƙaice.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin, amin.
Karamakallahu.